بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اصطفى الذات المحمدية مظهرا لفيوض ذاته الأحدية، واجتبى الذات الأحمدية مظهرا لفيوض ذات المحمدية بمشيئته الفردية وعنايته الصمدية. لا يسأل عما يفعل، الله أعلم حيث يجعل رسالته، يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. اللهم صل وسلم على الذات المحمدية اللطيفة الأهدية وعلى آله وأصحابه مظاهر الشريعة وينابئ الحقيقة. اللهم ارضي عن المظهر المحمدي شيخنا وسيدنا مولانا القطب المكتوم السيد أحمد بن محمد بن سالم التجاني، وعن خليفته على الإطلاق الشيخ بجميع مراتبه ولسان وقته ونور زمانه ونسيج وحده، محل النظر الله في خلقه، والباب المفتوح لكل من يريد الولوج لحضرة قدسه، وفريد دهره في العلم والدين، وشيخ أوانه مولانا غوث الوقت شيخ الإسلام الحاج إبراهيم ابن الحاج عبد الله النياس. وارضي عن شيخ الشيوخ الشيخ العارف بالله العالم العلامة الهبر البحر الفهامة مفتي السادة التجانية في نيجيريا وما جاورها سيدي ومولاي أبو بكر ابن محمد ابن عبد الله الملقب بشيخ مجنيوا، وصاحب أسراره مولانا الشيخ أبو بكر العتيق سانكا. وارضي عن شيخي ومرشدي أبي الروح وأبي الصلب مولانا الشيخ إبراهيم الفر الأبد ابن الشيخ محمد الثاني من 20 يا بكروا، أرضاه عنا بهم يد الأبد، آمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara gode wa Allah da ya ba mu aron rayuwa da numfashi, ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatu mai albarka. Karatun littafin diwanin Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a daidai wannan zawiya mai albarka, zawiyar shugaban mai daraja, shehinmu mai alfarma, Maulanmu a Sheikh Ibrahim Alfarhul Abad, ɗan Maulanmu Shehu Muhammadu Sani mai ishiriniya baƙin ruwa, jikan Maulanmu Shehu Abubakar mijin yau baƙin ruwa, wanda take nan sabon garin Gadan Rimin Auzunawa kan titin Jami'ar Northwest ko Yusuf Maitama Sule University, Ungogo Local Government, Nigeria. Muna cikin juz'in Iksirus Sa'adat fi Madhi Sayyidis Sadat. Harafi mun gama harafin farko shine haraful hamzati, wanda yau da yarda Allah za mu tashi harafi na biyu shine haraful ba. Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa: famaliya ghayrul Mustafa al-badri ma'rafu wa fi ja'izatil ghairi maliya marghabu huwa al-kullu minhu al-kullu batnan wa zahiran فبحر سواه ما لنا فيه مشرب فمن نوره الكونان منه تفجرت علوم جميع الرسل والكل يشرب. فموسى وإبراهيم وروح كلهم توسل بالهادي الأمين فقربوا. هو الكامل المحمود والسؤل والمنى, وأنت الحبيب المصطفى والمقرب. وقد شهد الله العظيم بأنه عظيم لخير الخلق خلق مهذب. عليك صلاة الله ثم سلامه, صلاة بها ينقاد للعبد مطلب. عليك صلاة الله ثم سلامه, صلاة لنا كل المقامات تجلب. عليه صلاة الله ثم سلامه, صلاة لنا بالمصطفى الجد يحسب. عليه صلاة الله ثم سلامه, مع الآل والأصحاب دهرا تقرب. شو رضي الله تعالى عنه يفارع حرف الباء، حرفي نبا. فما لي غير المصطفى البدر مأرب, وفي جائزات الغير ما لي مرغب. فما لي ma'arabu, Shehu ya ce ba ni da wani buƙata, babu wata buƙata gare ni a cikin me? A cikin gairul Mustafa al-Badr, cikin wani Annabi Muhammadu Rasulullahi, wanda manzon Allah shine albadri, watan watanni, hasken haske, ranar ranaku, sallallahu alaihi wasallam. To famaliya ma'arabu, ba ni da wata buƙata a wajen gairul Mustafa, wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya ce maliya margabu, ba ni da wani abun so ko abun kwaɗayi fi ja'izatil gairi, a cikin dukkanin wata kyauta ta wani Annabi Muhammadu. Kyauta ta wani manzon Allah, maliya margabu, ba ni buƙatar ta, ba ni so, in dai ba a wajen Annabi ba. Mu me muke nema? Annabi muke nema. Don haka duk wani abu da ba ta ɓangaren Annabi zai zo ba, duk wani abu da ba ta hannun manzon Allah zai zo ba, maliya margabu, ba mu da kwaɗayinsa, ba mu da burinsa, ba ma son sa. Eh, shine famaliya gairul Mustafa badri ma'arabu, famaliya ma'arabu, ba ni da wata buƙata a wajen gairul Mustafa, wani Annabi abun zaɓi, zaɓaɓɓen Allah, albadri, wanda shi wata ne, wa maliya margabu, kuma ba ni da wata buƙata da kwaɗayi fi ja'izatil gairi, a wajen wani Annabi, kyautar wani Annabi, domin duk girman kyauta ba ta kai kyautar da Annabi yake ba. Bari ma dai ƙarshen kyauta ai ka so Annabi. Eh, ka yadda babu mai juyawa da ɗagawa da kwantarwa in ba Annabi ba. Eh, ka gane wanda nake nufa ko baka gane ba? Shehu ya ce huwal kullu minhul kullu baɗinan wa zahiran, fa baharu siwahu ma lana fihi mashrabu. Ka ji na ce ai ban buƙatar kyautar kowa ko? Sai ka ce menene dalilin da yasa baka buƙatar kyautar kowa, baka biɗan kyautar kowa, baka son kyautar kowa? Kai ko wani arziki ne da kai haka? Wani cika kai da tumbatsa haka da zaka ce baka son kyautar kowa? Sai ya ce bara ka ji, ai na gaya maka kyauta ta a wajen Annabi nake so. In ka baka gane shi ba, huwal kullu, to Annabin nan shine duka, minhul kullu, dukan kuma daga Annabin take, baɗinan a baɗini. To ka ji manhajin Shehu radiyallahu ta'ala. Shi yasa a ce kana ɗan faiba na Shehu radiyallahu ta'ala anhu, a ganka kana raɓe-raɓe, a ganka abubuwa sun yi maka yawa, sun haɗe maka, ka kasa samun mafita.
To ka ba asalin tushen abin da ake tsayuwa a cikinsa ake nema, shine Annabi Muhammadu. A gaɗan faida yana ziyarori wa'inda ba su dace ba, shine can, shine can, duk yana neman abubuwa da yawa. Ina ai wajen nema annabi ne. Huwal kullu, annabi shine duka, minhul kullu, dukan kuma daga annabi take. Dan haka to ni na tsaya a ƙofa annabi, a ƙofarsa nake nema, a ƙofarsa nake biɗa, a ƙofarsa nake so. Baɗinan, a abin da ya ɓuya, komai duk ɓoyayyen lamari yana cikin annabi. Wa zahiran, hakanan duk wani bayyanannen lamari yana cikin annabi. To ni da nake da wannan, ina za ni? Shehu ya ce fa bahar siwahu, kaga kogin wani annabi, malana fihi mashrab, ba ni da abin sha a ciki. Mu tekun mu annabi ne. Wajen mu sha ni tatil annabi ne. Allah ya ta jika mu da baiwa annabi, Allah ya ta jika mu da kyautar annabi, Allah ya dawo mu da mu a ƙofar annabi, mu ta biɗa fa da annabi. Famin nurihil kaunani, ka gane wanda nake magana shine wanda wato duniya da lahira aka samar da su daga hasken annabi Muhammadu. Famin nurihil kaunani minhu tafajjarat ulumu jami'ir rusul wal kulli yashrabu. Duniya da lahira an samar da su min nurihi, daga hasken manzon Allah. Ulumu jami'ir rusuli, ilimin dukkanin annabawa, minhu tafajjarat, wallahi barakaji ya faffantsama ne daga ilimin annabi Muhammadu. Ba wani annabi da ya samu abin da ya samu na ilimi da ma'arifa da kusanci da Allah ba da annabi Muhammadu Rasulullahi ba. Wal kullu yashrabu, kuma baki ɗayansu annabawan baki ɗayansu, ka san a wace kogi suke sha? Ka san a wace teku suke sha? A tekun annabi Muhammadu ne. To dan Allah, mu da muke da wannan tekun, tekun da mu da muke da wannan tekun wadda ba ta ƙarewa, tekun da annabawa a nan suke tsotsa, tekun da annabawan Allah a nan suke tsotsa, mala'ikun Allah a nan suke sha, waliyai bayan Allah a nan suke sha, salahai bayan Allah a nan suke sha. Nan halarar ce take madadi ga kowa, nan halarar ce kowa ya samu daga ita. To kai ina neman wata halara ba wannan halarar ba? Shi yasa Shehu ya ce kaga to mu ba mu da rabon shan wani abu a wajen wani in ba annabi ba. Shine fa min nurihil kaunani, duniya da lahira duk da hasken annabi ne, da annabi aka same ta. Minhu tafajjarat ulum jami'ir rusul, ilimin dukkanin annabawa baki ɗaya ya bubbuga ne daga manzon Allah. Wal kullu yashrabu, dukkaninsu kuma suna sha ne daga manzon Allah. Wai wani annabawa? Sai ya ɗauko maka ulul azmi minar rusul, ka gane abin da ake magana. Sai ya ce fa Musa wa Ibrahim wa Ruhu kulluhum tawassala bil hadil amin fa qurib. Kaga annabi Musa wa Ibrahim da annabi Ibrahim, wa Ruhu da Isa ruhul lahi, kulluhum baki ɗayansu tawassala bil hadi, wallahi sun tsanantu, sun yi kamun kafa, sun yi tawassuli da alhadi annabi Muhammadu mai shiryar da bayi. Al'amini, wanda annabi shine amintaccen Allah, amintaccen dukkanin halittar Allah. Fa quribu, to da suka kama kafa da annabi mai shiryatar da bayi amintaccen Allah, fa quribu, sai Allah ya ce ku shigo, na yarda da ku. Sabida ni, sabida tawassala bil hadi, sun tsananci da manzon Allah. Sai wani kuma kawai ya ce maka wai yau wai ba za ka ba za kawai wai halara annabi ma an raina ta, da za a yi ta. Tawassal bil hadi. To kaji annabawan ma baki ɗaya masu girma da daraja, tawassala bil hadi, da annabi suka kama kafa. A yi karatun jiya mun ji karatun jiya, karatun ashifa, mun ji yanayin yadda batun ceto, yanayin yadda baki ɗaya kowa zai zo, ƙarshe za a tike a wajen annabi. Musa, Adamu ba zai iya ba ranar.
Nuhu ba shi da kataɓus, Ibrahimu ba shi da kataɓus, Musa ba shi da kataɓus, Isa shi ma ya ce nafsi nafsi. Me yin ɗaya ne shine Annabi Muhammadu. To tun daga nan ba za ka gane tawassala bil hadi ba. Sannan babu wani annabi da ya zama annabi aka tabbatar da annabtarsa face sai imani da annabi. Latuminunna bihi wa latansuranna. Za su yi imani da annabi kuma za su taimaki annabi. Kuma a alhalin annabtar tasu, in Allah ya turo annabi sai kowa ya alƙawarin nan. In Allah za mu baka annabta, amma ba za mu baka annabta ba sai face ka yarda da wannan sharaɗin. Da akwai annabi da za mu turo, in annabin nan ya zo a alhalin kana annabi abin aikowa, za ka cire hularka ta annabta, ka taimake shi kuma ka bi shi, kuma ka ajiye shari'a ka bi tasa. To kowane annabi sai da ya tabbatar, Allah shi ma ya tabbatar. To ana ma'akum mina shahidi, duk ku je na kun zama annabawa da stamping din sign din Annabi Muhammadu. Eh, fa Musa, kaga Annabi Musa, wa Ibrahim da Annabi Ibrahim, wa Ruhu da Annabi Isa, kullum baki ɗayansu tawassala bil hadi, sun yi kamun kafa a wajen Allah bil hadi da annabi mai shigatar da bayi, al-amini amintacce, fa quribu sai aka kusantar da su. Huwa al-kamilul Mahmud wa su'ul wal muna wa anta al-habibul Mustafa wal muqarrib. Huwa al-kamilul Mahmud, annabi sallallahu alaihi wasallam shine al-kamil, cikakke. In kana jin ana cika, to an gama cika a manzon Allah. In kana jin ana al-insanul kamil, al-insanul kamil, to Annabi Muhammadu kenan. Babu wani, duk cikan mutum ba cikakke bane. Sai ka tara akwai wani giɓi, sai ka tara akwai wani gefe a cikin kowane ne, amma banda Annabi Muhammadu, banda manzon Allah. Kuma ta kowane ɓangare ka zo, baka ga yanzu ka ɗauko magana kyau, za ka ga wane mutum ne mai kyau ko wance mutum ce mai kyau, amma kyan nasa fa ko kyan nata a waje biyu ne. Wani zubin ba za a ganin kyan ba ko ba a ganin kyan sai mutum yana kusa da kai sai ya ga kyan, amma in yayi nesa sai ya ga mutum ya yi dusu-dusu. Wani kuma ba ka ganin kyansa sai yana nesa, sai ya gan shi fa wane fa mai kyau ne, amma in ya zo kusa sai ka ga babu kyau. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda za ka gane baharan la sahila lahu, kogi ne wanda ba shi da gefe. In yana nesa ka gan shi ya yi kyau, in ya matso kusa ka gan shi ya fi kyau, in ya matsa gefe ka gan shi ya yi kyau. Shi ne wanda ba a gajiya da ganinsa. Duk kyan mai kyau da ƙayan mai ƙayi, in ka maƙe mai duba, wallahi sai ka gano aibi, amma banda manzon Allah. Shi duk sakandin minti Allah ƙara shi yake, duk sakandin minti Allah ƙara updating ɗinsa yake. Annabi Muhammadu shine to al-insanul kamil. In ka zo wajen cika alƙawari, babu irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan in ka zo wajen wato kyauta, babu irin manzon Allah. In ka zo wajen haƙuri, duk cikan mutum a haƙuri sai an samu wata rana da aka kai shi bango, amma banda manzon Allah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce huwal kamil, shi cikakke ne, al-mahmudu, wanda ake ƙurewa wajen yabo, ƙarshen maƙurar yabo sallallahu alaihi wasallam. Wasu'ulu, dukkanin fata yana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal muna, dukkanin buri yana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine fatan mu, shine burin mu. Wa antal habibul Mustafa ya rasulullahi, haƙiƙa kai ne masoyin ubangijin al'arshi, al-mustafa, kuma kai ne zababben Ubangiji, wal muqarrabu, kuma kai ne abun kusanci da Allah.
Duk wani kusancin mai kusanci, ai ba irin kusancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa qad shahida Allahu al-azim bi annahu azimun li khairil khalqi kulqun muhazzab. Wa qad shahida Allah, haƙiƙa Ubangiji al-azimu mai girma ya shaida ya tabbatar bi annahu azimun, cewa yadda lamarin yake wallahi tun fil azal, tun azalin azal, wallahi annabi azimun mai girma ne. Gashi kuma ya adanta shi da hulqun muhazzabu, ɗabi'u waɗanda suke tatattu maɗaukaka garin garin taskantattu wanda babu sirki a cikinsu. Li khairil khalqi, ya ƙayata manzon Allah bi khulqin muhazzab, da ɗabi'u kyawawa. Wa innaka la ala khuluqin azim, haƙiƙa ya rasulullahi kana a bisa tadodi masu girma. Kai ka fahimci wannan abin da yake cikin yaban nan kuwa? Ka fahimci abin da Allah yake nufi a ciki? To a nan arifai duk suke magana kawai su shiru su kuro. To tun fil azal Allah ya tabbata annabi azimun mai girma ne, kuma ya ƙawata shi bi khulqun muhazzabun, da ɗabi'u waɗanda suke tatattu. Shehu ya ce kai bayanin da nake maka na manzon Allah ɗin nan fa, ka ji na ce maka shi manzon Allah al-Mustafa al-Badri ne, zaɓaɓɓen Allah ne, kuma shi ne watan halitta. Na ce maka shi ne komai, kuma komai daga cikinsa yake. Na ce maka duniya da lahira duk an halicce su ne da kasiyan annabi. Na ce maka wato ilimin dukkanin annabawa ya ɓuɓɓuga ne daga ilimin annabi. Na ce maka Annabi Musa da Ibrahimu da Isa dukkaninsu baki ɗaya sun yi kamun ƙafa da manzon Allah, shi yasa suka samu matsayin da suka samu. Kai, na ce maka annabi shine cika ƙarshen cika, kuma shine abin yabo maƙura. Na ce maka annabi shine fatan dukkanin halittar Allah. Na ce maka annabi shine burin halitta. Na ce maka annabi sallallahu alaihi wasallam shine masoyin Ubangiji, zaɓaɓɓen Ubangiji, kuma mafi kusanci da Ubangiji. Na gaya maka cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar, ya shaida, ya ƙayata shi, ya girmama shi, ya azzama shi, ya tabbatar da cewa mai girma ne, kuma ya ƙayata shi da ɗabi'u masu girma. To yanzu ƙarshen bayanin kawai. Alaika salatullahi summa salamuhu salatan biha yanqadu lil abdi matlabu. Alaika salatullahi, salatan Allah ya tabbata gare ka ya rasulullahi, summa salamuhu, sannan amincinsa. Salatan, albarkar wannan salatin, yanqadu lil abdi matlabu, Allah ya jawo dukkanin matlabu, abubuwan buri, lil abdi, ga wannan bawa. Dukkanin wani abin da bawa yake buri yake so, to abin ya jawo zuwa Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Albarka wannan salati. An fahimta? In kana son abu, ba kai kake fafutuka ka je ka samo shi ba, ka nemo abu. To Shehu tawassulin da yake a nan wajen, kai da kake nemowa kake zuwa kai fafutuka ka samu abin da kake so, abin da kake buri. To Shehu radiyallahu ta'ala anhu shi kuma yana tawassuli da manzon Allah, yana kamun kafa da manzon Allah. Albarkacin wannan salati, albarkacin wannan salati, yanqadu lil abdi maqlab. Allah dukkanin wani abun buri ga wannan bawa Ibrahimu, dukkanin abin da Ibrahimu yas yake so, to yanqadu, ya jawo zuwa gare shi. Ina zaune kawai abubuwan da nake buƙata kawai su ta zuwa, ni kuma ina na fuskanci Allah, na fuskanci manzon Allah, abubuwan su ta zuwa, abubuwan su ta zuwa, abubuwan su ta zuwa. Ba dai ni na je musu ba, sai dai su zo min albarka wannan salati. To Allah kai mana mu ma albarka wannan salati. Allah ka sa buƙata ce za ta zo ta biya, ba mu za mu je mu nemo buƙata ba. Duk abin da muke buri Allah muna zaune Allah ka kawo mana shi ba tare da mun sha wahala ba. Albarka wannan salati da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alaika salatullahi thumma salamu, salati da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, fi kulli ɗarfatin, a cikin dukkanin ƙiftawar ido, duk cikin sakam da minti. Kazaka salamu, haka nan aminci ya tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, mislan miskin a waɗiyabu, kwatankwacin salatin da aminci da zai tabbata a gaban manzon Allah, ya inga ƙanshi yana tashin ƙanshi da daɗi, kwatankwacin turaren almiski a waɗiyabu, ko kuma abin da ya fi turaren almiski daɗi ƙarshe wajen daɗi. Suka ce a waɗiyabu ɗin nan ai bal a ɗiyabu, bari dai abin ƙanshin salatin ya ɗaukaka sama da ƙanshin almiski baki ɗaya. Alayhi salatu llahi summa salamuhu, salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alayhi salatu llahi, salatin Allah su tabbata gare shi, summa salamuhu, sannan aminci. Salatan lana bil Mustafa al jadu yakhsibu, albarkar wannan salatin. Okay, salatan lana kullal maqamati tajlibu, albarkar wannan salatin Allah tajlibu kullal maqamati, a janyo mana dukkanin matsayi. Wasu suna yin wuridi, mutum ya yi wata, ya kwana 40 yana wuridin neman girma da mukami a wajen Allah. Bayan ya gama 40, ya 40 so 40, haka ai ta ƙarar da darare ana neman a samu wancan, kai ne autadu, kai ne akadabu, kai ne, kai ne haka. To mu albarka wannan salatin Allah a kawo mana mukaman da dukkanin matsayan su zo su same mu, ba dai mu mu je mu same su ba. Eh, Allah ka yi wa shi ma Allah kai mana. Allah dukkanin wani matsayi da girma, Allah muna zaune, Allah a kawo mana albarkar wannan salati ga manzon Allah. Alayhi salatu llahi summa salamuhu, salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Salatin albarka wannan salatin lana bil Mustafa al-tadbi yaqsimu, albarka wannan salatin da muka yi wa manzon Allah, muna kamun kafa bil Mustafa da abin zaɓin Allah, zababban Allah. Yakhsib a aljadu fari, yakhsibu a ɗauke, wato a ɗauke fari da ne yakhsibu, wato yabanya arziki. Albarka wannan salatin, dukkanin fari da talauci da yunwa da musiba da bala'i, albarka wannan salatin Allah ka ɗauke mana yunwa. Eh, alaihi salatu lahi summa salamu, salatin Allah, alaihi salatu lahi summa salamu, salatin Allah su tabbata, summa salamu, sannan amincin Ubangiji su tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Salatan lana bil Mustafa, albarka wannan salati da muka yi bil Mustafa, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, a ɗauke mana aljadu, fari, yunwa, talauci, babu. Allah ka ɗauke mana su. Baba Buhari, Allah ka ɗauke. Eh, Allah ka ɗauke. Baba Tinubu ko? To duka wannan musibar, albarka wannan salatin Allah ya ɗauke. Eh, yaqsibu, a samu yabanya da arziki da wadata da kayan alatu ya yalwata, kowa ya samu. Eh, albarka wannan salati Allah ya mana. Kaga ya Allah ya yau shi yanzu mu muke tawassuli, Allah kai mana. Eh, Allah ka raba mu da yunwa, Allah ya raba mu da talauci, Allah ya raba mu da babu. Eh, Allah ka raba mu da buƙata ta zo mu shiga yaya zami. Eh, Allah ya sitirta gaban mu da bayan mu. Eh, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, Allah ya raba mu da dukkanin wata tashin hankali da musiba na rayuwa. Eh, masu son ganin bayan mu Allah ya ga bayan su. Eh, Allah ya bunƙasa mana sha'anin mu. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, to kaji fa. Eh, Allah ya wadata mu, Allah ya wadata mu. Albarka annabi Muhammad, albarka wannan salati. Alayhi salatu llahi summa salamu, salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga shugaba, tsira da amincin Allah, ma'al ali, tare da alayensa, wal ashabi, da sahabbansa, daharan, matuƙar zamani, to qaribu, ana kusantarwa. Salatin da zai sa ai ta kusantar da mu zuwa gare shi matuƙar zamani. To muna fata albarka wannan salati Allah ya ta kusantar da mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya samu muna cikin ‘yan fadarsa, ‘yan gani kasheninsa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah mun gama wannan harafi, za mu tashi harafin gaba.
Tazakkartu man huwa lil wara kullihim qutu wa hum hajarun wal Mustafa al qarn yaqutu wa huwa tajalli zati bal huwa aynuha fa mulkul alimin hakaza malakutu lizaka sara wal farsh mawdi'u na'lihi wa min haibatin qad sana an khayritu wa sara yashqu al hujba duna muzahimin wala khadim illa tasanna lahu litu dana fatadalla dana fatadalla duna kayfin fa innahu taqasara an hadaini kal jabarut fasirrun sara lisirri bisirri wahdahu fama samma illa al-haqq was-sirri lahut faya laka من مرأ هناك ومسمع هواه حبيب الله ورسل ماؤت فأين طوى من ذا وأين كليمه وأين الذي ناجى ومسجده الهوت عليه صلاة الله ثم سلامه بها يسهل الأرزاق والعيش والقوت عليه صلاة الله ثم سلامه فتشرق من أنواره الغر ناسوت عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة من الرحمن والرحمة حق قدره ومقداره العظيم. Allah ya ba mu dacewa, albarka annabi sallallahu. Abinda muka yi daidai Allah ya amsa, wanda muka yi kuskure mu ma abotansa ne Allah ya mana afuwa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa annabi ya yarda da mu, Allah ya sa annabi ya karɓe mu, Allah ya sa annabi ya mana sayin mu masoyinsa ne. Allah ka ba mu soyayyar manzon Allah ta haƙiƙa, Allah ka ba mu soyayyar manzon Allah ta gaskiya, kuma ka tabbatar mana da ita har mutuwan mu. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ka sa annabi cece mu, sa annabi cece mu. Allah ka yarda da mu, Allah ka raba mu da hawa sal, Allah ka raba mu da hawa sal. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya jibanci lamuran. Abinda muka yi daidai Allah ya amsa, wanda muka yi kuskure mu ma abotan sani Allah ka yi mana afuwa. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya bukatun mu duka, Allah ya biya bukatun mu duka, Allah ya sa mana albarka a cikin harkokin neman mu duka baki ɗaya, albarka annabi sallallahu. Wannan zawiya ta mu Allah ya kafa mana ita zahiran wa batin hissan wa ma'ana. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi mai zawiya Allah ya kara musu lafiya, Allah ya ja mu da kwanan su, Allah ya musu mai albarka, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da umma Allah ya kara mata lafiya, Allah ya ja mu da kwanan su, ya musu luɗufi mai albarka, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu, ya taimake ku baki ɗaya. Allah ya ba mu damuna mai albarka da yabanya mai albarka, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Rana ta yau za mu zauna maulidin Shehu Tijjani insha Allah. Allah ya ba mu iko, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Arama nan Allah ya taimake shi, Allah ya damu damuwarsa, Allah ya yi mai damuwarsa, Allah ya jibinci lamarinsa, Allah ya taimake shi cikin harkokinsa, Allah ya buɗe mai harkokin arziki inda bai zata ba. Allah ya biyo mai duk abin da ya sa a gaba, Allah ka yi mai, Allah ka rufa masa asiri duniya da lahira, zahiri da batini, albarka annabi Muhammad Rasulullah. Iyayen mu Allah ya ƙara musu lafiya, ya zama da kwanan su, ya musu lufi mai albarka, ya raba mu da su lafiya. Albarkan manzo sallallahu marasa lafiya da sallah masu lafiya mu da ke lafiya, Allah ka biya bukatun mu, ka ba mu lafiya. Masu imani da wasiya da bukatun su duka Allah ya biya bukatun kowa. Albarkan manzo sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna bi Allahumma salli ala
الفاتحة.
أغلق والخاتم لما.